Wani annabi ne, kasancewa ne kowannen su ya zo ya shirya zuwa ga tafarki madaidaici ne. Shine ma'anar siratin mustaqim, ai tafarki wanda yake madaidaici, kamar yadda Allah ya ambata mana tun daga cikin suratul Fatiha, muka ce ihdina siratal mustaqim. To hakan nan ma a cikin suratul Baqara, qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Sai kara maimaitawa a suratul Baqara ya ce fahadallahu allazina amanu limakhtalafu fihi min al-haqqi bi idnihi wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. To daga nan sai Ali Imran ma Allah ya ambata da ya kawo kissan Annabi Isa, domin Annabi Isa bayan ya musu wa'azi sai ce inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. Ali Imran kuma sai ya ƙara faɗin wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. To daga nan kuma sai ka koma suratul Ma'ida, zaka samu an karanta mana darussan mu farkon wannan azumi, wa yukhrijuhum minaz zulumati ila an-nuri bi iznihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. To ita ma wannan sura sai ka zo cikin ta ka samu guda uku, an karanta mana ɗaya a baya, man yasha Allahu yudlilhu wa man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim. Wannan kuma wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Sai kuma ƙarshen sura nan da zaka samu qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim. To daga nan ba za ka samu ba kuma sai ka je cikin suratu Yunus, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke faɗin cewa wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Sai suratu Hud nan ma Allah ya ambata ma min dabbatin illa huwa akizun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. To daga nan sai suratul Nahl nan ma zaka samu Allah subhanahu wa ta'ala na faɗin cewa hal yastawi huwa wa man ya'muru bil adli wa huwa ala siratin mustaqim. Sai ƙarshen Nahl nan ma Allah ya ambata shakiran li an'umihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. To daga nan sai suratu Maryam zaka ƙara samu nan ma kissan Annabi Isa, inda yake ambata cewa wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. To daga nan sai suratul Hajj, nan ma da Allah ya ce kafirai suna a cikin bata, amma wa inna Allaha la hadi allazina amanu ila siratin mustaqim. Sai kuma cikin suratul Mu'minun nan ma zaka samu Allah na faɗin matsayi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim, lalle kana kiran su ne zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici. To daga suratul Mu'minun sai surar da ke binta, ma'ana suratul Nur kenan. Nan ma Allah subhanahu wataala ya ambata cewa laqad anzalna ayatin mubayyinat wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. To daga nan ne ba za ka kuma samu ba sai ka je Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. To ƙarshen Yasin ma za ka kuma samu Allah subhanahu wataala na faɗi gare mu dukkan mutane, alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa anibuduni hadha siratun mustaqim. To daga nan sai suratul Saffat da aka kawo kissan Annabi Musa da dan uwansa Annabi Harun, Allah ya ce wa atainahuma alkitaba almustabin wa hadainahuma siratal mustaqim. To daga nan kuma sai suratul Shura, inda zaka samu ayoyin ƙarshen wannan sura, Allah ya ce walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. To daga nan sai suratul Zukhruf, anan ma zaka samu Allah ya ce fastamsik billazi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim. Sai aka ƙara kawo mana kissa Annabi Musa Isa ƙarshen wannan sura, Allah na faɗin cewa wa innahu la ilmun lis-sa'ati fala tamtarunna biha wattabi'uni hadha siratun mustaqim. Da Annabi Isa ya gama wa'azinsa kuma sai ya gaya musu wa inna Allaha huwa rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. To na ga 24 kenan. To sai a nemo mun ta 25. To ta 25 din tana cikin suratul Mulk, inda Allah ke kwatanta mana wanda ya yi imani da kafiri, yace afa man yamshi mukibban ala wajhihi ahada am man yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Malamai suka ambata cewa kalmar sirat yana ɗaukan ma'anan hanya, kuma sabil ma yana ɗaukan ma'anan hanya. To amma so da yawa sai Allah subhanahu wataala ya yi amfani da kalmar sirat wajen gaya mana tafarki na musulunci. Me?